Ruwan shanmu, ita ce abun hutawa, ita ce taɗinmu. Kuma Allah ya yi alkawarin duk bayinsa waɗanda ya jarrabe su da masifa suka faɗi wannan kalma, Allah zai tsiratar da su. Jama'a, mun ji ɗaya. Na biyu, Allah ya ce wala nabluwannakum, wallahi sai mun jarrabe ku a rayuwa, hatta na'lamal mujahidina minkum, har sai mun san su waye masu ƙoƙari na taimakon addini a cikin ku. In an ce mujahid a nan, ba yaƙi ake nufi ba. Duk kalmar jihadi da ta zo Ƙur'ani ba ta nuna yaƙi. Kalmar da ta nuna yaƙi a cikin Alƙur'ani ita ce kalmar ƙital. Idan Allah ya ambaci ƙital a Ƙur'ani, to yana nufin yaƙi. Amma idan an ce jihadi, to taimakon addini ta kowace hanya, da lafiyarka da iliminka. Kamar yanzu ba ga alarmomin nan ba sun zo suna ta addu'a, to taimakon addini ne, jihadi ne. Ba ga ciyaman ya gayyato jama'a a zo a fahimtar da jama'a wannan yanayin wannan masifa ba, shi ma jihadi ne. Shi duk wata hanyar da zaka taimaki al'umma su rayu rayuwa mai kyau, ana ce musu jihadi. To Allah ya ce wala nabluwannakum, wallahi sai mun jarrabe ku, hatta na'lamal mujahidina minkum, musan suwaye masu ƙoƙari daga cikin ku, wasabirin, kuma suwaye za su yi haƙuri idan Allah ya jarrabe su da masifa, su yadda su mai da al'amarin zuwa ga Allah. Wa nabluwa akhbarakum, kuma Allah ya ce wallahi sai mun jarrabe tarihin ku. Kun ga yanzu waɗanda suka gabata kamar shekara 25, su ba su san wannan COVID-19 ɗin nan ba, ko sun santa? Amma mu da muke raye yanzu, to mu ne Allah yake jarraba, mu ne muka ganta, tarihin mu sai an jarraba, kamar yadda za mu ba da labari mu ma magabatanmu an taɓa jarraban su da wani abu kaza. Ba an taɓa yin wani yunwa sunanta kwankwalakori ba? To yanzu yunwan kwankwalakorin nan, a wannan taron namu wanda suka san yunwan kwankwalakorin, ai ina gaba su da yawa. Dattawan malaman nan dai ga su nan, su ne suka san kwankwalakorin, ga su nan. Amma mu kaga kwankwalakorin ai sai dai zama tarihi ko? To mu ma wata rana wannan masifar, to tarihi za a zo ana bayarwa cewa an taɓa yin wani virus da ya zo ci duniya da ake ce masa COVID-19, kuma lokacin mu ma mun wuce. To tunda Allah ya ce zai yi wannan jarrabawan, to in jarrabawan ta zo, menene ya za a yi ɗan adam ya tare ta? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a wani hadisi da Suhaib bin Sinanin Rumi ya rawaito, Allah ya kara masa yadda. Imam Muslim ya fito da shi a cikin littafinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa ajaban li amri mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair, wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min, in asabarhu sarra shakara fa kana khairan lah, wa in asabarhu darra sabara fa kana khairan lah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ajaban li amril mu'min, ya ce kai, al'amarin mumini akwai abin ban mamaki, inna amrahu kullahu lahu khair, shi mumini gaba ɗaya al'amarinsa alheri ne a gare shi. Shi mumini ba.